Dr. Kabir ɗan Asabe, Tarola Lokar Gamban zana gaida, al'adun gargajiya ne.
Ginin tukwane sana'a ce wanda mutane ke amfani da ƙasa wurin gina abubuwan amfani na gida kamar kasko, tanda, tulu da dai sauransu. Bincike ya nuna cewa tun zamanin kaka da kakanni akan yi amfani da waɗannan abubuwa wurin amfanin gida. Yin amfani da ƙasa ya samo asali ne tun lokacin zamanin kaka da kakanninmu. Zaruk da kuma Alhassan Musa 1982 sun nuna cewa wannan sana'a yana ɗaya daga cikin rukunan gine-gine tamkar ginin gida. Bincike ya nuna cewa ɗaya daga cikin jihohin da suka yi fice wurin ginin tukwane shine jihar Neja. Jihar Neja yana ɗaya daga cikin jihar da ta yi fice wurin ganin an haɓaka sana'an ginin tukwane. Sai dai kash, lokaci yana wucewa, sa'annan sana'an tana ƙara taɓarɓarewa. Me ya kawo wannan lamari? Me yasa yau mutane da dama ba sa amfani da tukwane wurin yin girke-girke, musamman tukunyan ƙasa? Wakilinmu na jihar Neja ya yi tattaki zuwa garin Fandogari, inda ya yiwo mana bincike tare da kawo mana firarraki da waɗanda suke cikin wannan sana'a tun kaka da kakanni har zuwa yanzu. Ku biyo mu.
Assalamu alaikum masu bibiyar wannan zaure mai albarka, wato zauren Dr. Kabir Dan Asabe Kuta. Sunana Abubakar Baba Fandogari daga ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja. Ni ne wakilin wannan zaure, wato zauren Dr. Kabir Dan Asabe Kuta a wannan ƙaramar hukuma. Kamar yadda wannan zaure ya saba wajen kawo muku al'adu da sana'o'in gargajiya a yankunan arewa ta Najeriya. Yau ma kamar kullum mun yi tattaki zuwa garin Ringa da ke ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Niger domin kawo muku yadda ake gudanar da sana'ar ginin tukwane a aikace, tun daga ake gininta har zuwa kasuwa inda ake hada-hadar siye da sayarwanta. Ni Abubakar Bawa Fandogari, ku biyo ni cikin wannan shiri domin ganin yadda za ta kaya. Kuke gani, ga mun yi tattaki zuwa wannan gari na Ringa don tattaunawa da waɗanda suke wato ainihin kira ginin wannan tukwane a aikace. Ga mu tare da mama, mun zo domin mu tattauna da ita akan yadda wannan sana'a take tun daga matakin farko har zuwa matakin da za a ɗauke ta zuwa kasuwa. Kamar yadda kuka sani, sana'ar tukunya sana'a ce ta kakanni da kakanni, da daɗaɗɗiyar sana'a tun kakanni da kakanni, wacce ake gudanar da ita a arewacin Najeriya. Masu yin wannan sana'a suna yin ta ne domin samun kuɗin shiga da kuma samar ma al'umma da kayayyakin amfani na yau da gobe. Muna buƙatar sanin sunanki.
Sunana Binta.
Mama, wannan sana'a ta tukunya da kin gaji ta ne daga wajen iyaye ko dai kawai kin taso ne kin koyi yadda ake yin ta?
A mun gaje ta ne wurin kakanni da iyayenmu. Mun tarar da su suna yi tun muna daka masu yamɓo, har suka zo suna koya mun in muka daka yamɓo mu dama masu, suka zo kuma suna saka mamu in muka dama. Mu ma mu yan yuku yuku muna kallon yadda suke yi, muna kwaikwayawa, muna yin yan kuci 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 har muka taso muna ɗan ƙara wayo dai, muna ƙara wayo, muna ganin yadda dai suke yi, mu kuma sai muka ɗauki hannunsu har muka iya, mu ma muka zo muka iya yin tukunyan da kanmu. Tun muna koyon har muka koma mu ne ma muka gaji yin abin. Tun da su ba su, sai iyayenmu su kuma suka ɗauka, mu kuma muka ɗauka na hannun iyayenmu. Yanzu kuma mu muna yin na gashin kanmu ne, amma mun gaje shi ne tun kakannin kakanni. Da mun buɗe ido ne mun ga suna yi haka.
Za a kai tsawon kaman wani lokaci kina gudanar, ko in ce shekaru kina gudanar da wannan sana'a?
Yanzu akalla na shekara ya kai 50 ina yin ta.
To amma kamar wannan sana'a, mama, da me da me ake buƙata wajen gudanar da wannan sana'a ɗin?
Muna tanadan kirare, muna tanadan ɓawa, muna tanadan hakin shinkafa, muna tara ta duk mu yi amfani da shi, saboda in mun gina mun tara mu masa wannan irin kwalliyan, sai mun zo mun tara wannan hakin da kiraren, sai mu sa kiraren mu zagaye su. In muka zagaye wannan wurin, sai mu sa wannan kiraren mu fara masa hayaki.
Ba za mu gasa ba tukuna. In muka hayaƙi mu aje gehe, sannan mu dawo mu kwashe wannan, sai mu baza kuma wani kiraren, sai mu ɗoɗɗora su akan wannan kiraren. Muka ɗora, mu ɗauko dutsuna mu kewaya, mu kewaya. A ga muka kewaya, sai mu rurrufa su, sai mu ɗauko kuma haƙi sai mu rufa. Muka rufa, sai mu cinna wuta.
Da me da me kuke ginawa? Kaman kuna gina tukunya da kuma me da tukunya, kuna yin kasko da sauransu?
Eh, muna yin kasko, muna yin kaskon wuta da shi. Muna yin tulu wanda ake girka ruwa da shi. Muna yin babba ma hawa da ake yin abinci da ita da shi.
Amma wace shawara zaki ba da wajen a riƙe wa'innan kayayyakin a dinga amfani da su?
To, wannan kuma masu saye ne suka mamu wannan. Mu za mu ɗauko ne a dan muka yi da zuwa za su zo su saye da su can. Su waɗanda suke siya hannunmu sun fi mu cin galibin kayan.
To, wani shawara zaki ba wa gwamnati wajen taimaka muku a ɓangaren sana'o'in nan naku?
Ba mu su ba mu wata nan wanda mu za mu ci gajiyan shi ko nan kake
Kuna buƙatar su ƙara zamanantar muku da sana'ar ne ko su ƙara tallafa muku da jarin yadda za ku gudanar da wannan sana'a ta?
Mu ci gaba mu ma mu samu mu ci gaba da ita ba.
Ku ci gaba da ita,
In aka ɗauke ta da muhimmanci, mu ma mu ji daɗin riƙe ta, saboda kai ta zo wata rana ma ta ɓace a 'ya'yanmu, tunda mu yanda muka yi wahala muka yi shi, gaba wani yaro ya taso ya ga wahalansa sai ya ce ba zai iya yi ba.
Kwarai kuwa.
Ka gani, ka ga da a ka zo a kasuwannin ga namu na tukanen ga, za ka ga tukunya ta lihe kamar hilin nan. Amma yanzu saboda wahalanta ba a samu masu yin ta, sun ɗan fara saki, suna kama wani sana'o'i saboda wahalan yin ta. Amma yanzu mu da muke cikin gari, mu ne muka riƙe ta saboda ba mu da inda za mu fita mu yi sana'an da ta hita muhimmanci a gare mu.
Shikenan, mun gode mama, Allah saka da alkhairi. Mun gode da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da ke. Da fatan Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. Kina tare da zauren Dr. Kabir Dan Asabe Kuta, zauren da ke bayani akan al'adun gargajiya da sana'o'in gargajiya a yankin Arewa. Mun gode mama, Allah saka da alkhairi. Ana amfani da ciyawa, wannan kalan ciyawar ta shinkafa, domin ƙona wannan tukwane. Akan zo wannan waje a layanta su, a jeranta su a wannan waje, a sa musu tushi, a ƙona. In suka gasu, daga nan sai a cire su zuwa kasuwa domin hada-hadar su. Da fatan za ku biyo mu zuwa kasuwa don mu nuna muku yadda ake hada-hadan wannan tukunya wajen siye da sayarwanta. Kamar yadda kuke gani, ga mu a wannan kasuwa ta garin Fandogari, wadda take a ƙarƙashin masarautar Kwangwama a cikin garin Fandogari. A wannan kasuwa, kamar yadda kuke gani, a nan ne ake hada-hadan saye da sayarwar tukwane. Ga motoci ne kamar yadda kuke gani waɗanda za su ɗauka daga wannan gari zuwa ƙasar Legas, zuwa Kaduna, zuwa Zaria da sauran garuruwa mabambanta. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan kafa domin ganin yadda za ta kaya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, sunana Abubakar Bawa Fandogari, wakilin zauren Dr. Kabir Dan Asabe Kuta.
Barka da zuwa.
To, menene sunanka?
Sunana Muhammadu Awal. Amma an fi sani da suna Lawai na Mama.
A da fatan mun same ku lafiya.
Lafiya lau.
Masha Allah. Kamar yadda muna so mu tattauna da ku akan yanayin yadda cinikayyan tukwane take a wannan kasuwa.
Eh, to cinikayya wannan tukane, Burawa sukan gino tukane su kawo mana mu saya. Mu kuma muna tura su sashe daban-daban a jihohin Najeriya. Muna kai su Legas, muna kai su Ibadan, muna kai su kudu nan kamar jihar Akwa Ibom, muna kai su Kano, muna kai su Kaduna, muna kai su Zamfara da kuma Katsina.
Na'am. To, yaya yanayin nasarorin kasuwan, yanayin ciniki? Shin kaman in aka haɗa yanayin cinikin da da yanzu, yaya abin yake?
To, za mu ce saboda yanayin tsaro na ƙasa, abubuwan gaskiya ɗan tsaya ba kamar da ba. Tun da da akalla ba kasara ba nan muna tada urban urban ne ma, ba ma ƙanana ba, sai mu tada urban 20 30. To amma yanzu duka duka bai wuce ka tada mota biyar shida saboda yanayin tsaro.
Amfani Na tukwane da nake gani ko da kasko wanda kuke kawowa da sauransu, wani shawarwari zaka ba al'umma domin su rungumi amfani da irin waɗannan abubuwa namu na asali na gargajiya?
To, wannan abubuwa dai abu ne masu mahimmanci kuma abu ne masu tarihi. Da zaran wasu sukan ga kaman ba wani abu ba ne, amma kuma inda za su gane wani abu ne, wasu sai an ba su magunguna, sai a nuna masu cewa lalle lalle sai da irin wannan abubuwan ne za su yi shi, nan ne za su gane ashe cewa tana da daraja. To kaga yana jan hankali ga wanda suke ganin kamar ba wani abu ba ne, to in suka dawo ko ruwa ne ko miya, mata sukan gaya mana iyayenmu ko miya aka yi cikin wannan tukunya ta fita tukunyar ƙarfe daɗi, kuma ta fita dahuwa, kuma ba ta tsami. Ruwa kuma za ka iya sa shi kamar yanzu lokacin zafi da ba wuta, mu dai yanzu nan kusan ita ce firiza tamu.
To na ga yanayin nau'ukan tukwanen ga sunan dai kala-kala, na ga ga wata can yanayin bakinta ya buɗe, ga wata can zaka ga ta da ga tsage-tsage a ƙasanta, an yi huji-huji. Shin yaya shi wannan yanayin lamari yake? Ga kuma wata za ka ga ta ƙanana ga sunan, zaka ga su ƴan mitsi-mitsi, yaya yanayin bambance-bambance su ya kasance haka?
Ita mai hujin can da kake gani ta dambu ce.
Dambu.
Eh. Ita kuma waccan mai ɗan zane-zanen can ta miya ne, an mata kwalliya ne, saboda mata suna son abu mai ɗan kwalliya ya fi sha'awa. Su kuma mata tsofaffi suna yin tuwo da su, amma matan yanzu gaskiya ba su iya yin tuwo da su.
Na'am. To wane irin tallafi kuke buƙata daga gwamnati a wannan sana'a na? Kuna buƙatar tallafi daga gwamnati ko dai?
Muna buƙatar tallafi mana. Akwai wanda zai ce a harkar kasuwanci wanda bai san tallafi?
Gaskiya ne.
Ai sai dai ba zai samu ba.
Gaskiya ne.
In gwamnati za ta shigo ta dawo mana 100% ta kan hanyar kasuwa, to 100% muna murna da farin ciki.
Kuma kuna shirye da ku wato ainihin ba da gudunmawanku wajen ganin gwamnati ta kawo muku tallafi a wannan
Insha Allah 100% a shirye muke da haka.
Misali kamar a wannan yankin, a wannan garin ne kadai nan yankin Fandogari, yankin wannan ake wannan hada-hadar tukwane, ko akwai wasu wajaje?
Ita dai wannan tukunya A wannan ƙasar ne kawai ake yin ta.
A nan yankin. A nan yankin.
Nan yankin ne kawai. Eh, in dai wannan kala ce, nan yankin ne kawai.
Akwai wata tukunya da ake magana wadda aka ce idan aka zuba mata ma ruwa za ta iya riƙe sanyi na tsawon lokaci, wanda in ka sha ma an ce yakan zo kwatankwaci da freezer, takan kashe haƙora, hakan ne?
Ƙwarai kuwa, akwai ta.
Na'am. Ya yanayin nau'in ta ita yake tukunya?
Ita ginin maza ce, babba ne.
Na'am.
Eh.
Tana Na'am.
Ta can.
Ita ce can ƙarshen nan kenan, mai bakin abin nan. Allah ya saka da alkhairi, mun gode da wannan lokaci da ka bamu na wannan tambayoyi da muka ma, mun gode sosai.
Na gode, na
Zauren Dr. Kabir Dan Asabe na maka godiya 100%.
Na gode, na
Masha Allah.
Wannan ita kenan tukunya kenan, wato tashar ruwan kaji. Ana kiranta da tashar ruwan kaji. Akan yi mata wannan huji-hujin domin kaji in sun zo ana za su zura kawunan su domin su sha wannan.
Wannan tukunya ita ce ake kira da ginin maza. Ita wannan tukunya takan aje sanyi zuwa wasu lokuta. Yanzu haka in ka taɓa ruwanta zaka ji yana da sanyi, takan ɗauki sanyi, takan kuma ajiye sanyi na tsawon lokaci. Ita ake kira da ginin maza. Na'am, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Tun daga farkon magina inda ake gina tukunyan nan har zuwa inda ake hada-hadarta saye da sayarwa. Da fata za ku ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Dr. Kabir Dan Asabe domin kawo muku shirye-shiryensu na al'adun gargajiya da sana'o'in gargajiya tun daga kan matakin farko har zuwa inda ake hada-hadarsu. Da wannan muke cewa mun gode, mu haɗu a wani shirin domin ganin sababbin shirye-shiryenmu. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan kafa mai albarka. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To jama'a, kun dai kalli wannan rahoto da Malam Abubakar A. Bawa ya kawo mana. A madadin duk waɗanda suka taimaka don ganin wannan shiri ya kammala, ni taku Amina Ɗanlami Salo nake fatan za mu haɗu a wani shirin inda za mu kawo muku ingantattun shirye-shirye akan al'adunmu. Mu tara a wani makon in Allah ya yarda. Ma'assalam.